نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 23 ga watan Rajab, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1443 ko? Wanda ya daidai da 25 ga watan Fabrairu, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2022. Irin yau muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani, amma kun san muna cikin tafsirin Suratu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ka tare hanya, in wani ya zo ina zai bi? To cikin Suratu Muhammad muna cikin aya mai bayani game da ashratu sa'a ko faqad jaa ashratuha, alamomin alƙiyama. Don haka muna cikin bayani game da alamomin alƙiyama. Mun an kawo wasu daga cikin alamomin alƙiyama ƙanana. Muna cikin alamomin alƙiyama manya ko? To, ta nawa mun ka tsaya a cikin alamomin alƙiyama manya? Guda nawa mun ka kawo? An yi bayani game da Dajjal, yana daga cikin manyan alamomin alƙiyama. Sannan an yi bayani game da saukowar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ita ce ta biyu ko? Sannan an ka yi magana game da Yajuju da Majuju, ita ce ta uku. Sai an ka yi magana game da Imamul Mahadi, wanda shi ya kamata a ce ya zama na farko, amma shi ne alama cikin manyan alamomin alkiyama, shi ne na huɗu ko? Daga Mahadi sai wane ne? Sai Dabbatul Ardi, dabba ƙasa wadda za ta bayyana wa tsakanin muminai da kafirai, ita ce ta biyar da mun kai rana wata yau ko? Sai ta shidda wanda mun ka tsaya gare ta, wacce ce? Fitowar rana daga yamma ta yau gabas, daga mafaɗarta. To waɗannan ne mun ka tsaya shekaran jiya ko, fitowar rana daga yamma. To su ne shidda. Don haka yau za mu tashi alama ta bakwai cikin manyan alamomin alƙiyama. Allah shi taimaka mana yau mu ƙarasa su. To alama ta bakwai daga cikin manyan alamomin alƙiyama, rusgawar ƙasa, Rusgawa ƙasa ko girgiza ƙasa guda uku. Rusgawa ƙasa. Da rusgawar ƙasa da girgiza ƙasa abu guda ne? Me bambancin su? Faɗawa za ta yi, to girgiza fa? Eh? O motsawa ɗaya take ba ta faɗawa. Bayan ta girgiza, me ke sa faɗa ba girgizawa ba, in an girgiza sai a faɗa. Don haka kusan duk guda ne, da rusgawa ƙasa da girgiza ƙasa, domin in ta girgiza sai a faɗa. Eh? To shi ne, to za a yi rusgawa ƙasa, ƙasa za ta yi rusgawa manya guda uku. Yana daga cikin alamomin alƙiyama. Mun yi baya cikin alamatu sa'ati sugura, alamomi ƙanana, girgiza ƙasa, yawan girgiza ƙasa nan da can. Mun yo su in kuna tunowa cikin alamomi ƙanana. To waɗannan girgiza uku da za a ba da labari yau cikin hadisan da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam za su ba mu labari. Ba suna da bambanci da waccan girgiza ƙasa wadda ake yi nan da can. Waɗancan ƙanana ne, waɗannan kuma girgizar ƙasa ce wadda za ta game duniya duka. Za a yi girgizar ƙasa guda uku. To kowace girgiza ba wai wuri guda ne za a yi girgizar ba. A'a, za a raba duniya gida uku. Ɓangaren gabas a yi girgiza ko ina ta shafa, ɓangaren yamma a girgiza ko ina ta shafa, sannan cikin Jaziratul Arab kuma a yi girgiza da za ta shafa ko ina. Shi ne bambancin wannan girgiza ta wadda a cikin abin ga ashiratu sa'a al-kubra da waɗancan girgiza ƙasa ɗan ƙanana. Waɗancan ba ganin wuri guda ne kila aka girgiza ƙasa sai ta yi affecting ɗin wuri guda. To wannan ƙasashe ne za su game. To wannan girgiza ƙasa ta zo cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama ingantattu. Girgiza ƙasa ce za a yi guda uku wadda za ta game duniya. Kamar hadisin Huzaifa ibn Asidin al-Ghifari. Huzaifa ɗan Asid al-Ghifari. Huzaifa ya ce, Iddala annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama alaina wa nahnu natadhakar. Faqal ma tadhakarun? Qalu nadhkuru sa'a. Qal innaha lan taquma hatta tarawna qablaha ashara ayatin. Fa dhakara ad-dukhan wad-dajjal wad-dabba wa tulu ash-shamsi min magharibiha wa nuzula Isa ibn Maryama alaihi salam wa Ya'juja wa Majuja wa thalathata khusufin, khasfun bil mashriqi wa khasfun bil magharibi wa khasfun bi jaziratil arab wa akhiru dhalika narun takhruju min al yaman tadrudu an-nas ila mahsharihim. Wannan hadisi hadisi ne sahihi da Imam Muslim da Imam Abu Dawuda da Imam Tirmidhi da Imam Ibn Majah har Imam Ahmad bin Hanbali, Allah shi musu rahama, duk sun fitar da wannan hadisin. Me ma'anar wannan hadisin? Hudhaifa dan Asid, ba Huzaifa dan Yaman ba. Wannan wani Hudhaifa ne. Hudhaifa ibn al-Asid, Hudhaifa ibn Asid al-Ghifari, yadda Allah tabbata gare shi, ya ce iddala annabiyyu sallallahu alaihi wasallama alaina. Ba ku zauna mana ku tsoro mai idanu ka kai tsaye. Iddala annabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallama alaina, annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yayi linƙaya zuwa gare mu. Ga wata riwaya ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana saman bene, mu kuma muna ƙasan bene. Sai ya linƙayo mu muna tattaunawa, mun yi zaune mu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muna tattaunawa. Yace wa nahnu natadhakar, mu kuma muna tattaunawa game da wata matsala. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yana saman bene sai ya tsinkayo mu, ya linƙayo mu, fa qala, ya ce ma tadhakarun, menene kuke tattauna, game da menene kuke tattaunawa? Qalu, sai su sahabban sun kace nadhkuru sa'a, muna tattaunawa ne game da alƙiyama.
Muna magana ne game da alƙiyama. Ƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, innaha lan taquma, ita alƙiyama ba za ta tsayu ba, in ka hita kakka dawo. Wuce, wuce, wuce. Yace innaha lan taquma, ita alƙiyama ba za ta tsayu ba, hatta tarawna qabla ashara ayatin, sai kun ga ayoyi 10 gabaninta. Ayoyi nawa? 10. Waɗanda za su bayyana, waɗanda za ku gani ra'ayal aini gabanin tsayuwar alƙiyama, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga ilimi za a ƙara musu game da alƙiyama ko? Sai ya ce fa zakarar dukhana, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci hayaƙi. Daga cikin alamomi ayoyi guda 10 gabanin alƙiyama akwai hayaƙi. Cikin alamatu sugura, ko ayatu sugura, ko ashratu sa'a sugura, alamomin alƙiyama ƙanana, mun yi hayaƙi ai in kuna tunowa. Har na kawo muku fassarar da malamai sun kai game da hayaƙin. Asalin hayaƙin Alƙur'ani ya zo da shi ko? Yawma tatis, fartaqib yawma tatis sama'u bi dukhanin mubinin. Yaghshan nas, hadha azabun alim, cikin suratul Dukhan. Shi yasa ma an ka sa mata sura hayaƙi. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, fartaqib, ka jira, yawma tatis sama'u, yinin da sama za ta zo, bi dukhanin mubinin, da wani irin hayaƙi bayyananne, yaghshan nas, yana lulluɓe mutane shi hayaƙin. Hadha azabun alimun, wannan sai mutane su kama wannan hayaƙi azaba ce mai zogi. Allah ya kare mu. Ni kawo muku cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun ƙara ma junansu sani dangane da wannan hayaƙin. Abdullahi ɗan Mas'ud ya ce wannan hayaƙin tare da wasu ayoyi guda huɗu da Allah ya ambata cikin Ƙur'ani duk sun zo sun wuce, an yi su sun wuce. Ya ce yaushe hayaƙin ya faru? Ya ce tun ana Makka. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi da'awa, ya yi da'awa, ya yi da'awa, mutanen Makka sun ka ƙi karɓa, sun ka finjire. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya musu baƙar addu'a. Ya ce, Allahumma a'inni alaihim bisinina, ko kuma Allahumma a'inni alaihim bisab'in ka sab'i Yusufa. Ya Allah, ka taimaka mini akan kafiran Makka da shekaru na fari, shekaru 7 na fari, irin shekaru 7 na fari waɗanda an kai zamanin Annabi Yusuf alaihi salam. Ba an yi fari ba zamanin Annabi Yusuf? To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wa kafiran Makka baƙar addu'a, Allah su ma ka jarabce su da fari shekara 7 ko yayyafe ka ayi. Allah ko ya karɓa addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan Mas'ud ya ce an kai shekara 7. Mutanen Makka sun ka ga arka ne, sun ka galabaita, yunwa ta kama su. Sababiyar yunwa sun haka cin ƙasusuwa na mushe. To ya ce, Dan Mas'ud ya ce, to sababiyar yunwan nan, in mutum ya ɗaga kai sama sai ya ga hayaƙi a sama. Ga ra'ayin Dan Mas'ud ba hayaƙi ne na haƙiƙa ba, mene hayaƙin menene? Yunwa ce. Ko yanzu kake jin yunwa sai ya ga mutum ya rabu biyu. Mutum ya kama gani garaye garaye ko? Eh? To kaga, to ga ra'ayin Dan Mas'ud, wannan hayaƙin da Allah ya ba da labarin za a jira zai zo, to Dan Mas'ud ya ce ya zo har ya wuce tun ana Makka. Da masu ra'ayi irin na Dan Mas'ud. To amma Abdullahi ɗan Abbas, shi kuma ra'ayinsa daban da na Dan Mas'ud. Ɗan Abbas da wasu sahabbai irin Huzaifa ɗan Yaman, irin Sayyidina Ali ɗan Abi Talib, da masu kama da su, ko? Da masu kama da su, su kuma suna da ra'ayin cewa a wannan hayaƙin bai wa da zuwa ba, yana daga cikin alamomi na ƙarshe na alƙiyama. Ina fatar kun fahimta. Yana daga cikin alamomi na ƙarshe, alƙiyama ba za ta tsayu ba sai wannan hayaƙin ya bayyana. Hayaƙi ne na haƙiƙani ba na yunwa ba. Hayaƙi ne na haƙiƙani. A dukkansu, kamar Huzaifa ɗan Yaman da Sayyidina Ali ɗan Abi Talib da masu kama da duk sun rawaito hadisai game da wannan hayaƙin cewa ƙarshen sa'a za a yinsa, amma duk hadisansu ba su inganta ba. Ina ganin shi yasa malamai ba su cika kawo hadisan ba, saboda ba su tabbata ba. Ga riwayar da a cikin hadisin Huzaifa ɗan Yaman, ya ce har ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa hayaƙin zai zauna shekara 7. Hayaƙin zai zauna shekara 7.
Hayaƙin nan in yayi tururi, to yana kama numfashin kafirai. In ya kama numfashin kafirai, baya saki sai kafiri ya ɗauke wuta. Shi kuma mumini, hayaƙin zai zo masa da wani abu kamar mura, da mumini ya shaƙi hayaƙin sai wani abu kama da mura ya kama shi, amma shi ba zai mutu ba. Amma shi kafiri, duk wanda ya shaƙi hayaƙin nan, ga hadisin Hudhaifa, to shine sababiyar tafiyarsa lahira. Ina fatar kun fahimta. To shine cikin wannan hadisin na Hudhaifa dan Asid ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce alƙiyama ba za ta tsaya ba har sai kun ga ayoyi guda 10 gabaninta. Fa zakarar dukhan, sai ya ambaci hayaki. Kaga in mun ka ɗauki fassarar ɗan Abbas da Ali ɗan Abi Talib da Hudhaifa ibn al-Yaman da irin su Hassan al-Basri da masu kama da su, wannan hayakin baiwa da zuwa ba, ƙarshen sa'a za a yin sa, hayaki ne na haƙiƙani. Ina fatar kun fahimta. Ɗaya kenan, 10 ya ce ko? To ya ambaci hayaki wadda Dajjal da kuma Dajjal. Mun yi bayani game da Dajjal. Eh? Wadda ba da kuma dabbatul ardi. Ita ma mun yi bayani game da ita ko? Dabbar da za ta zo tana buga hatimi. Tana buga mutane hatimi, wannan musulmi ne, wannan kafiri. Watulu ash-shamsu min magharibi, kuna kidaya nawa kenan? Hudu. Waɗulu ash-shamsu, da kuma bullowar rana min magharibi, daga wurin faduwarta daga yamma. Ranar da rana za ta bullo daga yamma ta yi gabas, maimakon ta bullo daga gabas ta yi yamma. Shine na nawa? Na huɗu ko? Dukhan, Dajjal, dabbatul ardi, tulu ash-shamsu min magharibiha. Na huɗu kenan. Wa nuzula Isa ibn Maryam alaihi salam. Sai na biyar, aya ta biyar, saukowar Annabi Isa dan Maryam, amincin Allah ya tabbata gare shi. Saukowar Isa dan Maryam, amincin Allah ya tabbata gare shi. Sai na shidda, wa Yajuj wa Majuj, ya ambaci Yajuj da Majuj, su ma mun yi su. Wahum min kulli hadabin yansiluna ko? To yanzu muna da shidda. Sai ya ce wa thalathata khusufin, da kuma girgiza ƙasa guda uku. Ko ka ce girgiza ƙasa, ko ka ce rusgawa ƙasa guda uku. Khasfun bil mashariqi, rusgawa guda za a yi ta can gabashin duniya, gabas na duniya, ita ce aya ta bakwai. Wa khasfun bil magharibi, rusgawa ƙasa ko girgizar ƙasa guda kuma za a yi ta a yammacin duniya, ita ce aya ta takwas. Wa khasfun bi jaziratul arab, sannan za a yi guda ga ƙasashen Laraba, jaziratul arab. Kaga khasfi guda uku kenan ko girgizar ƙasa guda uku. To waɗannan girgizar ƙasa ba irin girgizar ƙasar da anka al'adanta ba ne. Girgizar ƙasa yanzu nan unguwan na ko cikin unguwa ma ba duka za a girgiza, wani yanki ɗaya zai affecting ko. To wannan girgizar ƙasa zai game ko ina. Za a yi girgiza guda gabas, za a yi guda yamma, za a yi guda cikin jaziratul arab. To in ka tara su, shidda ga uku nawa kenan? Tara, ayoyi tara. Sai ya ce wa akhiru zalika, na ƙarshen goman, tunda ya ce hatta tarau ashara ayatin. Eh? Na ƙarshen wannan duka, narun, wata irin wuta, ta kharuju min al-yaman, wadda za ta fita daga garin Yemen. Yemen, kun san Yemen ko? Present Yemen. Tatrudun nasa, wutan nan ita za ta gargada mutane ila mahsharihim, zuwa ga wurin da za a tara su a yi hisabi. To wannan ita ce ta ƙarshe ga ayoyi na duniya, sannan ita ce na farko ga ayoyin alƙiyama. Daga gare ta babu sauran wata aya kuma, ita ce ta ƙarshe. Don haka yau mun zo ƙarshe. Allahu akbar. Ina fatar kun fahimta. Daga wannan wuta, to in ba ku manta mu yi magana wata wuta wadda za ta bayyana ƙasashen Larabawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce za ta haskaka har a ga wayoyin raƙumma a Syria. Kun tuno ta? To ba waccan bace. Waccan wuta guda ce wadda za a yi, na faɗa muku Madina an kai ta ko? Duk wanda an Madina ya shaide ta. Kuma da ta haska da daddare sai da an ga haske a Syria, Sham. Ina fatar kun fahimta. To wannan ba ta cikin ashratu sa'a al-kubra, ba ita waccan wuta ba ita bace wannan, wannan wata wuta ce extraordinary. Ita wannan wuta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta kharuju min al-Yemen, za ta fita ne daga garin Yemen.
Nan wutar za ta tsira. Taɗarudun nasa, za ta kora duk mutanen duniya ila mahsharihim, zuwa ga wurin da za a tara su a yi hisabi. Ina za a hisabi? Eh? Sham, madalla, Sham. In ka ce Baitul Maqdis, Sham, cikin ƙasar Sham, nan ne za a hisabi. Ba lahira za a yi hisabi ba, nan duniya za a yi hisabi. Ba ku jin mata, in ka zalunci mace sai ta ce, "Na baka haɗan faƙo." Ina ne ɗan faƙo? Wai faƙon nan na Baitul Maqdis inda za a yi hisabi. Ashe ko mata sun san cewa nan duniya za a yi, ba lahira za a yi hisabi ba. Na cikin kaburbura duk za a fito da su. To nan in lokaci yayi, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai tayar da wata irin wuta. Nace muku wuta ce extraordinary, ba wuta ce da an ka saba gani ba. Ina wutar za ta fara? Garin Yemen. Yemen nan za ta fara. Daɗa sai ta game duniya ko ina, sai ta taho Sakkwato, ta zo Yabo, ta zo Tambuwal, ko ina sai wutar ta zo. Ta gargaɗa mutane Yabo, a gargaɗa mutane duk, ita za ta gargaɗa kowa. Wutar nan ita za ta kora kowa zuwa Baitul Maqdis. Tunda ka san dai, tunda mun san hisabi ne, kun ba mu da gaskiya, ordinarily kana zuwa, kana kai hanka kotu, kuma ka san baka da gaskiya, to ashe kenan sai an sa mai gargaɗan mutane. To wace ce za ta gargaɗa mutanen duniya duka zuwa inda ake son a yi hisabi? Wannan wuta. Subhanallahi. Wannan hadisi, hadisi ne sahihi. Ina fatar kun fahimta. Da Imamu Muslim, da Imamu Abu Dawud, da Imamu Tirmidhi, da Ibn Majah, da Imamu Ahmad duk sun fitar da shi. Hadisi ne sahihi kan tagarya. To menene mahallin shahidin mu ga hadisin? Cewa za a yi girgiza ƙasa uku. Duk sauran ayoyin da na shigo cikin hadisin nan, in bancin biyu, duka mun yi su. Mun yi magana game da hayaƙi, ko da yake na ce muku ba wancan ba ne ko? To yanzu mun ji hayaƙi. Mun yi magana game da Dajjal, mun yi game da dabbatul ardi, mun yi game da bullowar rana daga yamma, mun yi game da saukowar Annabi Isa alaihi salam, mun yi game da Yajuju da Majuju. To yanzu wannan rusgawa ƙasa guda uku ita ce abu mai magana game da ita ba. Eh? Kaga shidda kenan ko? Rusgawa ƙasa uku, rusgawa guda a gabashin duniya, rusgawa guda yammacin duniya, rusgawa guda Jaziratul Arab. Kaga in ka haɗa su tara kenan. To ta ƙarshe, aya ta ƙarshe, ta goman ta ƙarshe, ita ce wata wuta wadda za ta gargaɗa mutane, za ta kora mutane zuwa inda za a hisabi. Wannan hadisi, kamar yadda nace muku, hadisi ne sahihi. Ina fatar kun fahimta. Sai nace hadisin Hudhaifa ya nuna cewa hayaƙin zai kwana 7, ba kwana 7 hadisi, kwana 40 hadisin Hudhaifa ya nuna. Hayaƙin kwana 40 zai yi yana tururi. Duk kafirin da ya shaƙi hayaƙin nan, to hayaƙin nan zai sarƙe shi, ya riƙe numfashinsa, ya zan sababi ajalinsa. Mumini kuma in ya shaƙa, to shi bai riƙe numfashinsa, iyaka zai zama mishi kamar mura. Ina fatar kun fahimta. To bancin hadisin Hudhaifa ɗan Asid, kuma akwai hadisin Ummu Salama. Wace ce Ummu Salama? Matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Asali matar Abu Salama ce, sahabin Annabi. Sai mijinta Allah ya mai wafati. To kafin ya mutu, ya karanta mata wani hadisi wanda ya ji daga Annabi. Shi Abu Salama ya faɗa ma mata ta, ya ce, "Na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce," ba shi na so kawowa ba. Wannan Ummu Darda'i ce da Abu Darda'i. Wannan Ummu Salma daban take. Lokacin da mijinta, ai, okay, ita labarin ta, lokacin da mijinta Abu Salma ya rasu, bayan ta ƙare idda, ta ƙare takaba, sai ga saƙo. To, mijinta Abu Salma kafin ya mutu, ya faɗa mata wani hadisi da ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, daidai nake. Abu Salma, mijin Ummu Salma, ya ji wani hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, duk wanda Allah ya jarabta da wata musiba, babba ce ko ƙarama, ko wace irin musiba, yayi istirja'i, ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha." To ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah zai bashi ladar musiban nan, sannan sai Allah ya maye mai da mafi alkhairi daga abin da ya rasa cikin musiban nan. Hadisin da Abu Salma ya ji daga manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo ya faɗa mata tai.
Yau gobe, yau gobe, sai Allah ya wa Abu Salma mijin Ummu Salma wafati. Eh? Sai Ummu Salma tana ganin mijinta ya rasu, ta tuno hadisin nan, sai ta yi istirja'i, ta yi addu'a. Ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha." Sai ta ce, tana nan yau gobe, yau gobe, sai tunani ya shige ta, ta ce, to yanzu ga abin da manzon Allah ya ce, duk wanda musiba ta sama ya istirja'i ya karanta wannan addu'ar, Allah zai maye mishi da abin da ya fi. Yanzu ya za a yi in samu miji wanda ya fi Abu Salma? Kaga ya nuna sun yi zaman girma. Eh? An yi zaman girma, ta ji daɗinsa, ya ji daɗinta. Yaya za a yi in samu miji ko da kamar Abu Salma, balle wanda ya fi shi? Wannan cikin zuciyarta ta yi wannan tunani. Ƙarshe, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya barrantar da manzonsa sallallahu alaihi wasallama, tana ƙara idda sai ga saƙo daga wurin manzon Allah, manzon Allah na neman ta da aure. Da Abu Salma da manzon Allah wa fi? Manzon Allah. Ta ce, Allahu akbar, manzon Allah ya yi gaskiya. Sai ta ce masa, sai manzon Allah ya turo mata wani ɗan uwanta cewa gaji ya faɗa ma Ummu Salma manzon Allah na neman ta da aure. Sai ta ce, to manzon Allah kan babu ɗiya mace da ba ta son ta aure manzon Allah, amma ina da matsaloli guda uku, ka je ka faɗa ma manzon Allah. Ce na farko, Abu Salma ya mutu ya banni da 'ya'ya, gaskiya ba ni iya rabuwa da su. Na biyu, mace nake wadda an jarabce ni da mugun kishi. Ashe an jarabce ni da kishi mai yawa. Sannan na uku, shekaru sun tasa mini, ni ba ban da ƙurciya, ba yarinya ba ce. Ka san mafi yawa mutum ya fi son ya aure yarinya ko? Ta ce, to gaskiya ni yanzu na wuce shekarun ƙurciya. An ka zo an ka faɗa, wane ne manzo Allah ya turo? Abu Maslama. Sai ya zo ya ga manzo Allah ga abin ta ce, sai manzo Allah ya ce, waɗannan ai duk ba matsala ba ne. ‘Ya'yan Abu Salma mijinta ai ɗan uwana ne, don haka ɗiyansa ɗiyana ne, ta zo da ɗiyan zan riƙa su, ɗiyan ɗan uwana ne. Sannan maganar shekaru, to ni yaro ne? Mai ƙurciya ke neman ƙurciya, ni ma ai ta san na tasa, ni ma ba yaro ba ne. Sannan maganar kishi, kar ta damu, za mu yi mata addu'a Allah shi yi mata sauƙin kishin. Ba ya raba ta da shi duka ba, a son mutum ya zauna bai da kishi. In ka zauna baka da kishi, matsala ce. Haka kuma in yayi yawa ya wuce shari'a, shi ba matsala ce. In between ya kamata ka zauna. Ina fatar kun fahimta. Annabi ya ce magana kishi za mu yi mata addu'a Allah shi mata sauƙi. Kuma abin da ya faru kenan, annabi ya aure ta. To sai ta tashi da matar Abu Salma ta komo matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ta samu promotion ko ba ta samu ba? Kaga gobe tare da Abu Salma, ƙarƙashin Abu Salma za a tare da ita ko tare da manzon Allah? Tana cikin mutanen gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka yau ta zan uwa Abu Salma, ba matarsa ba, ta zan uwa tai. Wa azwajuhu ummahatukum. To an karɓi wannan hadisin daga Ummu Salama, matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ummu Salama tace, sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul, sayakunu ba'di khusufun bil mashariqi, sayakunu ba'di khasfun bil mashariqi, wa khasfun bil magharibi, wa khasfun fi jaziratil arab. Qultu ya Rasulallah, ayukhsafu bil ardi wa fiha salihun? Qala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, idza akthara ahluha al khabatha. Wannan hadisi shi ma hadisi ne sahihi. Imamu Tabarani cikin littafin sa Mu'jamul Awsat shi ya fitar da wannan hadisi. Ma'anar hadisin tace, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa, sayakunu ba'di khasfun bil mashariqi, bayan wucewa ta kenan, zamanin manzon Allah ba za a yi ba sai ya wuce. Bayan wucewa ta za a samu girgizar ƙasa a gabashin duniya. Wa khasfun bil magharibi, haka za a yi girgizar ƙasa a yammacin duniya. Wa khasfun fi jaziratul arab, da kuma girgizar ƙasa na uku a jaziratul arab. Kaga nace muku ba waɗancan girgizar ƙasa da an kai ta samu nan da nan, nan da can ba. A'a, wannan wani extraordinary girgizar ƙasa ne. Wannan girgizar ƙasa zai game ko ina. In an kai na gabas, duk ƙasashen da a gabashin duniya sai ya affecting ɗinsu duka. In an kai na yamma, duk ƙasashen da a yammacin duniya za su zama affected. Na jaziratul arab, duk ƙasashen jaziratul arab za su zama affected.
Ina fatar kun fahimta. Da manzon Allah ya ba da labari game da waɗannan girgizar ƙasa guda uku, qultu, Ummu Salama radiyallahu anha sai ta ce, sai ni ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, ayyukhsafu bil ardi, e za a yi girgizar ƙasa, wa fiha salihuna, alhali akwai salihan bayi cikinta? Ko da akwai salihan bayi duka za a yi wannan girgizar? Qala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce mata, idza akthara ahluha al khabath, za a yi girgizar ƙasa matukan mutanen duniya sun ka yawaita ɓanna. Khabath, sadda duk mutanen duniya sun ka yawaita ɓarna. Mecece ɓarna? Wasu malamai sun ka ce alfasha, zinace-zinace da liwaɗi. Sadda duk zina ta yi yawa da liwaɗi, to lokacin nan ne za a yi wannan girgizar ƙasa guda uku, wanda zai shafi duniya duka, gabashin duniya da yammacin duniya da Jaziratul Arab. Ina fatar kun fahimta. Wasu sun ka ce a sadda duk ƴaƴan shegu sun kai yawa, ƴaƴan shegu waɗanda ba su da uba, ƴaƴan zina, in sun kai yawa shine khabas ɗin. Wasu kuma sun ka ce a khabas ya ƙunshi saɓon Allah, is a general name na saɓon Allah, duka saɓon Allah yana cikin khabas. Sadda duk saɓon Allah ya yawaita cikin duniya, to lokacin nan Allah Tabaraka wa ta'ala zai kawo wannan girgizar ƙasa. Nice muku Imamu Tabarani cikin littafin sa Mu'jamul Awsat ya kawo wannan hadisin. Imamu Al-Haitami cikin littafin sa Majma'uz Zawaid ya tabbatar da cewa wannan hadisi hadisi ne sahihi. Kun ji wannan ko? To wannan girgizar ƙasa guda uku wadda za ta game duniya, ba wuri guda guda za a yanta ba kamar yadda an ka saba girgizar ƙasa, a yi girgizar ƙasa nan can bai zan affected ba. Wannan za ta game duniya duka, ‘yan an kai gabashin duniya to duk ƙasashen da an gabashin duniya sai girgizar ƙasa nan ta shafe su. ‘Yan an kai ta yammacin duniya, duk ƙasashen da a yammacin duniya za ta shafe su. ‘Yan an kai ta Jaziratul Arab, duk ƙasashen da na faɗo cikin Jaziratul Arab wannan girgizar ƙasa za ta shafe su. To wannan ita ce alama ta bakwai daga cikin manyan alamomin alkiyama. Allah shi kare mu da kariyarsa. Sai alama ta takwas, wadda ita ce ta ƙarshe kuma cikin asharatus sa'a al-kubra. Wata wuta mai koran mutane. Wuta wadda za ta kori mutane, duk mutanen duniya garin su kowa wutan nan sai ta kama, ita za ta koran mutanen kowane gari zuwa Sham, tunda kun ce Sham za a tsaye, za a hisabi ko? To ita za ta gargada da mutanen gabas da na yamma da na kudu da na arewa, duk mutanen duniya wutan nan za a sa ta kore su. Domin duk wanda ya san hisabi za a yi bai kai kai ne inda aka hisabi. Mutum bai kai kai ne kotu in ba ɗan sanda an ka aiko mai ba da sammaci. Ko kana zuwa haka kan kotu ka ce alƙali na yi laifi? A'a. To kaga hisabi ai shari'a ce za a yi ko? Ma dalla binciken abubuwan da ka aikata da bakin balaga zuwa mutuwa. Ka kusan ka yi taɓargaza mai yawa. To ina haka zuwa salon alon. Don haka sai an aiko ɗan sanda. Nan duniya in an kai ka ƙara ko alƙali ya ka aikowa? Ɗan sanda da sammaci, a ce ga sammaci ana bi ɗaka ko tashi mu tafi. In yanzu aka son ka, in kuma banda gobe ko yaushe dai, to ga dai shi na an rubuta, in ka ƙi zuwa zo a kama ka. Eh? To shi Allah ba ɗan sanda zai sa, wuta zai sawa. In ka tsaya ta canye ka. Wuta za a sawa ko ina, ita za ta gargaɗa mutane zuwa can inda za a hisabi. To wannan kuma ita ce ta ƙarshe. To wuta mai koran mutane. Ita kuma labarin wannan wutar ya zo cikin hadisin da mun ka karanta yanzu nan, hadisin Hudhaifa ɗan Asidin Al-Ghifari, wanda nace muku Imamu Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah da Ahmad sun ka fitar. Hadisin da mun ka buɗa da shi ko? Hudhaifa ya ce, "Iddala annabi sallallahu alaihi wasallama alaina wa nahnu natadhakar. Faqal, ma tadhakarun? Qalu, nadhkuru sa'a. Qala, innaha lan taquma hatta tarawna qablaha ashara ayatin." Ba yanzu muka gama karatun sa ba. Hudhaifa ɗan Asidin Al-Ghifari ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya linƙayo mu, yana saman bene, mu ko muna ƙasan bene. Wa nahnu natadhakar, muna tattaunawa game da wata matsala. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ma tadhakar, me kuke tattaunawa? Qalu, sai sahabbai sun kace, nadhkuru sa'a, muna magana ne game da sa'a ya Rasulullah. Muna tattaunawa ne game da alƙiyama. Qala, sai annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce, innaha, lalle ta alƙiyama, lan taquma, ba za ta tsaya ba, hatta tarawna qabla ashra ayatin, sai kun ga ayoyi 10 gabaninta.
Ayoyi 10. To waɗannan ayoyin masu kama su ake kira ashratus sa'a, alamomi guda 10. To sai ya kawo su ko yace ad-dukhan wad-dajjal wa kaza wa kaza. Sai ƙarshen hadisin yace wa akhiru zalika, ƙarshen ayoyin duka ta 10, narun, wata irin wuta, ta kharuju min al-yaman, wadda za ta fitowa daga ƙasar Yemen. Nan ne wutar za ta bayyana, amma sai ta game ko ina duniya, ita za ta gargaɗo mutane, ta ɗarudun nasa, tana korar mutane ila mahashirim, zuwa ga wurin da za a tara su. Ina fatar kun fahimta. To wannan wuta ita ce alama ta ƙarshe cikin alamomi.